Akwai saɓani da aka samu game da wannan matsala. To amma ya kau da bayani akan sabanin, sai ya tabbatar da hukunci kawai. Dan ya ce kar ka yarda ka kaɗaita salatinka ga wani mutum ala ahadin. Kaga yana nuna cewa kowane mutum kada ka yarda ka yi salati gare shi illa li rasulillah, sai dai ga manzon Allah kadai, wa ala alihi da kuma iyalansa fakat. Kaga kenan salati tana da ka'ida. Shin ana iya yin salati ga wani mutum wanda ba manzon Allah ba? Ana iya salati ga mutane? To akan wannan matsalar akwai saɓani, saboda na farko shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salati ga wasu mutane. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wasu mutane salati kuma ba iyalansa ba ne. Misalin da za mu bayar na farko shine game da Jabir bin Abdullah, da ya shahara a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zaran an kira Jabir, ka san sunan suna ce da ta shahara na sahabin manzon Allah. To Jabir bin Abdullah ya ba da labari kuma hadisin ya inganta. Yana cewa kharaja Rasulullahi min al-Madina, wato ya ba da labari tun daga farko labarinsa abin da ya shafi rayuwarsa a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, a lokacin da kafirai suka kawo hari garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kharaja Rasulullahi min al-Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Madina ilal mushrikin, ya je tunkari waɗannan kafirai mutanen Makka waɗanda suka kawo hari, liyuqatilahum, saboda ya yaƙe su. To a lokacin da aka fita, Jabir ya ce qala li abi, sai mahaifina, babansa ma sahabi ne, yana cikin dattawa daga cikin sahabban manzon Allah, ana ce masa Abdullahi bin Amri ibn Haram. Abdullahi bin Amri ibn Haram. Sai ya ce masa, ya Jabir, la alaika an takuna fi nadhari ahlil Madina. Ne abin da na fi so gare ka shine kar ka fita wannan yaƙi, ka zauna daga cikin mutanen da ba su samu fita yaƙin ba, ka zauna a cikin garin Madina, ka zauna. Saboda shi mahaifin ya sani ba shi da wani wanda zai bari idan ya mutu sai dai Jabir. Jabir ne kaɗai ɗansa, sai yara mata da ya bari, yana da yara mata da yawa. Saboda haka da za a tafi yaƙin sai ya ce masa, abin da nake so da kai, ka zauna a garin Madina, ya'ani min alqa'idin, min alqa'idin. Na ma ka'idar yaƙi dole sai an samu izinin iyaye. Wannan ya tabbata a zamanin manzon Allah. Ba zai yiwu ka tafi yaƙi ba alhali akwai iyayenka a gabanka, dole sai ka samu izininsu. Ya ce mar hatta ta'lama ila ma yasiru amruna, sai ka san menene al'amarinmu zai kasance. Fa inni wallahi laula anni atruku banatin li ba'di. Abin da yasa ni ce ka zauna a garin Madina ba wai don bani son ka samu babban rabo kai ma kai mutuwar shahada ba ne, ba haka ba ne. Inda a ce ban bar yara mata ƙanana ba, la ahbabtu an tuqtala baina yadai, da zan so a ce mun tafi yaƙin nan da kai, kuma zan so a ce an kashe ka a gabana, in ji baban. Ya ce fata na a ce a kashe ka a gabana a yaƙin nan, saboda sahabbai suna fatan mutuwa a yaƙi tare da manzon Allah. Domin duk mutumin da ya mutu a yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan dai yana da imani, yana da tabbacin samun aljanna. Ya ce in ban da wannan damuwa na bar yara mata ƙanana, la ahbabtu an tuqtala bayna yaday. Kala sai Jabir ya ce to shikenan. To baina ana fi nadharin, ina cikin mutanen da ba su fita ba, muna garin Madina, muna cikin gari, isja'at ammati, sai ga kanwar baban nawa, sai gashi ta shigo gari da raƙumi. Raƙumin bi abi wa khali, an ɗaura gawar babana ta daman raƙumin.
Kuma an ɗaura gawan kawuna ta hagun raƙumin. Sai ga ita, kaga mace ce, ƙanin mahaifiyar, ƙanin mahaifinsa, ƙanwar mahaifinsa, sai ga shi ta shigo da wannan raƙumin. Fadakalat bihim almadina, ta shigo da su cikin garin Madina. Linadfinahuma fi maqabirina, saboda mu binne su a makabartunmu a cikin garin Madina. Kaga kenan dai Jabir ya tabbatar mahaifinsa ya mutuwar shahada. Id lahiqa rajulun, sai ga wani mutum ya biyo ta, yunadi, yana kira, yana cewa: ala, ku sani, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya amurukuma, annabi yana umurtan ku, an tarji'u bil qatla, ku mayar da gawayyaki wurin da aka kashe su, fa yudfanu fi masari'ihima, a binne su a can inda aka kashe su. Saboda haka faraja'nahuma, sai muka mayar da gawayyakin, haisu qutila, muka mai da su ainihin filin yaƙin Uhudu, a inda aka kashe su. Fadafannahuma haisu qutila, nan muka binne su, a nan muka binne su. Kaga Jabir ya ɗauko labari tun daga farko don ya gaya mana matsalar da ya samu a rayuwarsa. Wannan matsala, kasancewar mahaifinsa ya bar masa ƙannai yara mata, ita ce ta hana shi fita zuwa yaƙin Uhud. In ban da haka, da Jabir yana cikin sojoji waɗanda suka yi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa kuma wani abin alfahari wanda shine Jabir bai manta ba, ya ce: fa baina ana fi khilafati Muawiya. Wannan abu ya wuce har aka kai zamanin Muawiya bin Abi Sufyan. Zamanin Muawiya yana shugabanci. Kaga kenan Annabi ya rasu, Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar, Usman, Ali. Zamanin Muawiya yana shugabanci. Lokacin Jabir yana da rai, saboda Jabir yana cikin sahabbai waɗanda suka rasu a ƙarshe. Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce is ja'ani rajulun, zamanin Muawiya ina cikin garin Madina, sai ga wani mutum ya zo, ya ce: ya Jabir bin Abdullah, laqad athara abaka ummala Muawiya fabada. Muawiya ya shirya yadda za a samar da ruwa, saboda haka ƙoƙarin samar da hanyar ruwa sai ya kai ga har ma an tono kabarin wato waɗanda aka binne su a gefen Uhudu. Wani ta yana gaya masa, ai gashi nan an samu kabarin mahaifinka ya buɗe. Fa kharaja ta'ifatun minhu fa ataituhu. Yake gaya min cewa har ma ga sashin jikin babanka nan a fili. Saboda haka sai na je, fa wajadtuhu ala nahwi alladhi dafantuhu, da na zo kabarin sai na same shi yanda ni na binne babana. Yace lam ya tagayyar, bai canza ba, illa ma lam yada al-qatlu aw al-qatilu, sai dai kawai da ka gan shi ka san ba ranar aka binne shi ba, amma dai mutum ne gashi nan sak yana nan kwance yanda na binne shi. Fawaraitu, sai na sake binne shi, aka canza masa wuri. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, musamman ma al-Imam Bukhari ya mishi babi: hal yukhraju al-mayyit min al-qabri wal lahdi li illatin? Shin ana iya sake tona kabarin mamaci idan akwai matsala? Shi ne sai kawo hadisin Jabir. Kaga ya gwada cewar ana iya sake tona kabarin mutum bayan an binne shi saboda an samu wata matsala, kamar misali idan makabartan ta kasance a hanyar ruwa, don abin da ya faru kenan ga shuhada Uhud. Shi yasa Imam Bukhari ya babi akai, babu laifi ana iya sake tona makabarta, a tona gawayyaki, a canza musu makwanci. In ka duba zaka ga shine hadisi na 351 Sahih Bukhari. Shine ya ce fa asbahna, ya dawo ba da labarin abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga lokacin da babana ya gaya min, a lokacin da ya ce min in zauna a cikin gari ya jira sai ya ga a ƙarshen al'amarin waɗanda suka tafi yaƙin nan. Ya ce to gari na wayewa, fakana awwala qatilin, wanda aka fara kashewa shine babana. Wa dufina ma'ahu akharu fi qabrin, aka binne shi tare da wani mutum a kabari ɗaya.
Shi ma dattijo ne, ana kiransa Amru bin Jamuh. Amru bin Jamuh, kuma dukansu kabila su guda ne, Larabawan Sulaim, yasa ake cewa Salamiyai ne. Da baban shi shine Abdullahi bin Haram, sannan kuma da Amru bin Jamuh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada ya binne, ya sa aka binne su a kabari guda. Don a lokacin an samu gawayyaki matattu suna da yawa, to sai Annabi ya ce a riƙa hada mutane biyu a kabari guda don a sauwaƙe wa mutane tonon kaburbura din. Kasancewar sahabbai sun jikata a dalilin wannan yaƙi, sun jikata, sannan kuma ga shahidai da yawa sun haura mutum 70. Idan aka ce kowane mutum sai an tona mai kabari, kaga za a wahala. Da sai Annabi ya ce a riƙa haɗa mutane a kabari guda. Wannan yana littafin Muwatta, yana littafin Muwatta, babu ma ja'a fil khayli wal musabaqa bainaha wan nafaqat fil ghazwi, hadisin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a, shi ma ya ba da labarin abin da ya auku ga waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Uhudu. Yana cewa kana qad hafara sailu qabrahuma. Asali abin da ya faru bayan an binne su a nan, sai ya kasance ambaliyar ruwa ya tono kaburburan nasu, hanyar ruwa da aka yi da sai ya zamanto ya tona kaburburan. Wa kana qabruhuma mimma yali saila, saboda kabarin baban Jabir da Amr bin al-Jamuh yana kusa da bakin rafi. Wa kana fi qabrin wahidin, suna kabari ɗaya. Wa huma mimman istushhida yawma Uhudin, suna cikin waɗanda suka yi mutuwar shahada a ranar yaƙin Uhud. Inda kaga shuhada Uhud suke a yanzu, ba asali ana aka binne su ba, an sake canza kabarin ne aka kawo gurin. Wato wannan shi yasa ake cewa babu laifi ana iya sake tona kabarin mamaci don a canza masa wato makwanci. Fa hufira anhuma li yughayyara min makanihima. Shi wannan tabi'i Abdurrahman bin Abi Sa'sa'a ya ce sai aka sake tone su saboda a canza musu ainihin makwanci. Da aka tone su, lokacin da ake tonon ma, idan mutum ya sa diga da cebur, ƙura ya ɗaga, sai ya ji ƙamshin da bai taɓa ji ba a duniya. Ƙuran ma da take tashi ƙamshi take. Sannan da aka ciro su, fa wujida lam ya tagayyara, an same su ba su canza ba sam. Shi yana cewa ka annahuma mata bil amsi, dan ya gwada maka ba su canza ba, ya ce kamar jiya suka mutu. Kaga idan mutum aka ce an binne shi jiya, yau in ka je canjin ba za ka gan shi mai yawa ba. Shi ne cewa kana ahaduhuma, to ɗaya daga cikinsu, ko dai mahaifin Jabir shine Abdullahi bin Haram, ko kuma Amr bin Jamuh, da yake su biyu ne a kwance. Ɗaya daga cikinsu qad juriha, dama ya samu rauni, fa wada'a yadahu ala jurhihi, sai ya ɗora hannunsa akan ciwon a daidai inda ya samu raunin. Wa dufina wa huwa kadhalika, sai aka binne shi a haka ba a cire hannun ba. An binne shi a haka ba a cire hannun ba. To a nan me yasa za a binne mutum ba tare da an miƙar da gawarsa ba? Yana cikin bayanin da ya taho a littafin sharhin Muwatta, shine Al-Muntaka sharhin Muwatta na al-Imam Malik, a juz'i na 4 shafi na 450, ya ce inna ma turika ala dhalika listi'jali dafnihi. Abinda yasa aka bar shi a haka saboda ana gaggawan binne su, kamar yadda labari ya nuna cewar mamata suna da yawa kuma aikin yana da yawa, saboda haka yasa ake haɗa mutane biyu a kabari guda. To saboda saurin abin da mamata ɗin, shi yasa ba a damu da a miƙar da gawar ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, tarkin taraddud wa tawaqquf ala talyin a'dha'ihi wa yahtamilu an yakuna qad ta'azzara zalika. Ba mamaki kuma a lokacin ya sun riga sun sandare. Idan mutum ya riga ya sandare, miƙar da shi yana da wahala. To saboda haka yasa an dai binne shi a haka, shine abin da hadisi ya nuna. An binne shi a haka, an masa rauni, sai ya kasance kafin ya rasu sai ya ɗora hannunsa akan raunin. To cikin ikon Allah, ɗora hannunsa da ya akan raunin sai jini ya daina fita.
Sai ya tsare jinin. To kuma sai Allah ya karɓi ran shi a haka. Fadufina wa huwa kadhalika, sai aka binne shi a haka. To a lokacin da aka sake tono gawayyakin, fa umitat yaduhu an jurhihi, sai wani ya cire hannunsa ɗin daga kan raunin. Thumma ursilat faraja'at kama kanat. Yana cire hannunsa sai jini ya kama bubbugowa. Sai ya sake hannun, yana sake hannun sai hannun ya koma ya rufe ciwon, kuma sai ciwon ya daina zubar da jini. To shine Jabir ya ce, wa kana baina Uhudin wa baina yawma hufira anhuma, tsakanin yaƙin Uhud da tono su da aka sake canza musu guri 46 sana, shekara 46. Naga shekara 46 amma kuma su lalacewa. Wannan shi ke gwada cewa waliyan Allah ne. To wannan dalili yasa ake cewar yana daga cikin karama. Wannan shine musabbabi da malaman sunna suke cewa mamaci yakan samu karama, ba mai rai kawai ba. Kaga mai rai shi ake tsammani zai samu karama, to amma sai gashi wannan ya nuna cewar hatta mamaci in mutumin ƙwarai ne, Allah yana ba shi karama. Don wannan karama ce da Allah Maɗaukaki ya ba su. To Jabir ya ce, wa kana abi dayyinan alaihi min tamri, mahaifina ya rasu, to sannan kuma mutum ne mai yawan bashi, ana bin shi bashin dabinai. Fashtadda alayya ba'd gurama'ihi fi taqadi. Bayan mahaifinsa ya rasu, dama abin da mahaifin yake so kenan, shi yasa ya ce Jabir kare tafi yaƙin Uhudu, saboda in ya rasu kaga akwai wanda zai biya mar basussuka, akwai wanda zai kula da 'ya'yan shi, hikimar kenan. To sai ya kasance waɗanda suke bin mahaifin bashi suka ƙi haƙuri, suka takura ma Jabir, suka matsa mishi sai an biya su bashi. Fa ataitu nabiyya, sai na zo ga Annabi Muhammad. Fa qultu, sai nace, ya nabiyya Allah, ya kai annabin Allah, inna abi usiba yawma kaza wa kaza, ka dai sani mahaifina ya rasu a ranar yaƙin kaza da kaza, wa alaihi dainu min at-tamri, kuma akwai dabino da ake bin sa bashi. Wa qad ishtadda alayya ba'd gurama'ihi fi taqadi, wasu daga cikin masu bin shi bashi sun tsananta min sai dai in biya. Fa uhibbu an tu'inani alai, to ne abin da yasa na zo gurinka, ina son ka taimaka min, ka yi min alfarma, ka taimaka min, ka sa baki. In ka sa baki, la'allahu an yunzirani ta'ifatan min nakhlihi ila hadha saram al-muqbil. Abinda nake so, shi wannan mutumin da ya fi tsanantawa, ka sa baki dan unguwansu guda da shi wannan mutumin. Saboda haka idan annabi ya sa baki a jinkirta masa har zuwa girbin bana, idan aka yi girbin dabino, idan har aka samu dabino wannan na shekarar bana, lokacin da aka yi girbi, to sai in biya shi. Kala, sai annabi ya ce, na'am, atika insha Allah. Manzon Allah ya ce, ƙwarai ko zan zo gidanka in Allah ya so, qariban min wasatin nahari. Sai annabi ya gaya mar lokacin ma da zai zo, ya ce zan zo kusa da tsakiyar yini. Kaga kenan ba da sassafe ba, kamar idan hantsi ya daga. To shine Jabir ya ce faja'a, sai ga annabi ya taho din, ya zo unguwan su Jabir. Wa ma'ahu hawariyuhu, yana tare da makusantansa, yana tare da makusantansa waɗanda suka fi kusa da shi. Wa qad ista'dhana, a lokacin da annabi ya taho sai ya nemi izinin shiga. Kaga dai duk da cewar annabi ne, amma bai kutsa gidan Jabir ba sai da ya nemi izini. Wa dakhala, kuma annabi sai ya shigo gidan. Wa qad qultu li imra'ati, kuma dama kafin ya zo na riga na gaya wa matana, domin a lokacin da mahaifinsa ya rasu bai yi wata wata ba sai ya auro bazawara, bai auro budurwa ba sai ya auro bazawara. Saboda haka kafin annabi ya taho gidan sai ya ce mata, inna nabiyallahi ja al-yawm, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo gidan nan a yau. Fala araituki, na ɗaya karke da ganki, yana gaya mata idan annabi ya zo ki ɓuya. Jabir bayi son ma a samu wata matsala a gidan shi, ko annabi ya ga wani abin da zai ransa zai ɓaci saboda sha'anin zaman gida. Wata mata tana iya kuskure ko ta yi wani abin da ya saba ma shari'a. Ya ce to ba ni ma son in ganki inda annabi zai zo, idan annabi ya shigo gidan nan ki ɓuya, zauna a ɗaki har sai ya tafi. Ya ce mata na biyu, wala tu'zi Rasulallah fi baiti fi shay'in, ba ma wato rashin fitowanki ba, kar ki yarda ki wani abin da a dalilin ki annabi zai cutu. In kika yi wani abin da annabi zai cutu to ba zan ji daɗi ba. Ya ce to na uku, wala tukallimihi, karki magana da annabi har ya bar gidan nan. Daga dokokin da suna da tsanani. Fadakala, sai annabi ya shigo gida. Fa farashat lahu firashan wisada, dama ta yi shimfiɗa ga manzon Allah kuma ga matashi. Wannan yana daga cikin halayen annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya taho gida akan bashi matashi, domin annabi yakan yi bacci a gidajen da ya ziyarta, saboda baccin rana sunnarsa ce. Don haka yasa duk sahabbai sun sani inda ya ce zai taho kusan tsakiyar yini to ka shirya ma annabi shimfiɗa da kuma matashi. Ba mamaki in ya taho zai kwanta nan zai yi baccin rana, kuma albarka ce kare ka kai mai gidan. Fa wada'a ra'sahu, annabi ko yana tahowa da ya ga shimfiɗa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, ya ɗora kansa a matashi wa nama, sai annabi ya bacci. Jabir ya ce wa qultu li maulan li, ina da wani bawa wanda Jabir ya yanta, sai ya ce masa isbah hadhihi al-anaqa, kaga wancan akuya mai kiba, ka je ka yanka ta. Ya gaya ma wannan bawan nashi akwai wata akuya hiya dajinu samina. Jabir ya ce tana da jiki, tana da kiba, mai kyau ne akuyar. Ya ce ka yanka sannan ka yi sauri, ifrug minha qabla an yastayqiza rasulullah, ka yi ƙoƙari a gama shirya wannan akuya kafin annabi ya farka. Sai cewa ana ma aka kuma ba wai kai kaɗai za ka yi ba, da ni za a yi aikin. Saboda aka so aka kama akuya aka yanka aka feɗe, suna sauri kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Falam yazal fiha hatta faragna, manzon Allah bai farka ba sai da muka gama. Wa huwa na'imun, shi yana bacci. Fa qultu lahu inna rasulullahi idha stayqadha yad'u bit tahuri, sai na ce ma shi wannan bawan, to na san annabi yana farkawa zai nemi ruwan alwala ne, na sani. Wa inni akhafu idha faraga, kuma abin da nake tsoro shine shi fa annabi in ya riga ya gama alwalan nan in ya tashi to ba za ka ce sake zaunawa ba. Saboda haka abin da nake so da kai, ya kuma fala ya faraganna min wudu'ihi illa wal anaqu bayna yadai. Da zaran annabi ya farka ya ce a kawo abin ruwan alwala, to da na je kawo ruwan alwala kai kuma ka kawo girki gaban manzon Allah. Falamma qama, lokacin da annabi ya farka, kala sai ya ce ya Jabir itini bi tahurin. Kaga Jabir ya san annabi. Ce ya Jabir kawo min ruwan alwala. Sai Jabir je kawo ruwan alwala, saboda dama ya kusanci manzon Allah ƙwarai, ya yi tafiye-tafiye da manzon Allah, ya yi hidima ga annabi, ya san halin annabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yafrug min tahurihi, bai gama alwalarsa ba hatta wudi'at al'anaqu indahu, sai ga abinci nama an riga an gasa an dafa abinci yanda yake so an aje mar. Fa nazara ilayya, sai annabi ya daga kai ya kalle ni, sai ce ka annaka qad alimta hubbana lillahami. Ce Jabir kamar ka san muna son nama, in ji annabi. Ce kai Jabir kamar ka san muna son nama. Kaga annabi yana son nama. Annabi ba vegetarian ba ne.
Sai ya ce udu ilayya Ababakarin, je ka kira mun Abubakar. Sun maja a hawariyuhu, sai ga sauran makusanta annabi duk sun shigo, alladhina kanu inda hudun suke tare da shi. Fadakalu, sun shigo gida, kaga da suna waje kenan, duk suna waje, sai da annabi ya ce a kira suka shigo. Fadaraba annabi bi yadihi, annabi ya sa hannunsa a cikin abinci, wa kala, sai ya ce bismillah, kulu, ku ci. Fa akalu hatta shabi. Wani shi yasa malamai ke cewa bai dace ka fara sa hannu a abinci ba sai babba ya fara. Wannan babu shakka annabi yakan yi haka. Fa akalu, suka ci abinci, hatta shabi, suka koshi. Wa fadala lahmun kasirun, nama mai yawa ya saura. Shine sai Jabir ya ce wallahi inna majlisa Bani Salama, ƙabilarsa ita ce Banu Salama, duk unguwan gaba ɗaya mutane sun taho gidan Jabir, an taho ana ta kallon manzon Allah, la yanzuruna ilaihi, kallon annabi ake kuro, duk unguwan an haɗu. Jabir yana cewa huwa ahabbu ilaihi min a'yunihim, sun fi son annabi fiye da idanunsu. Kaga a wancan zamani ma kenan, wanda shi ya nuna maka farin jinin manzon Allah. A garin Madina din ne fa aka samu wannan unguwa ta Banu Salama, amma ya kasance kamar ba su taɓa ganin manzon Allah ba, kallonsa ake kuro. Aka ce ma wannan ɗan saƙon Allah ne, ka san ku abin a kalle shi ne. Ma ya qarbuhu ahadun minhum, ga jama'a ta haɗu amma ba wanda ya zo kusa, babu wanda ya zo kusa da annabi. Me yasa? Makafata an yi uzuhu, ba su son su cutar da annabi, amma suna da tsananin son shi, kallon shi ake kawai, amma babu wanda ya taho kusa da shi. Saboda me? Ba su son su cutar da manzon Allah. Falamma faraga, a lokacin da annabi ya gama, kama sai annabi ya miƙe, wa kama ashabu, sahabbai duk suka miƙe. Fa kharaju baina yadayhi, sai suka fara fita. To dama annabi sai ya sake tuna musu, kallu zahari lil mala'ika, ku fara tafiya domin ku bar bayana ga mala'iku, ku ku yi gaba, bayan kuma in bar wa mala'iku. Wannan kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan akwai hikima wanda ke nuna cewar shi annabi ba shi da girman kai. Falamma faraga wa qama ashabuhu wattaba'tuhum, ni ma sai na bi su, hatta balagu askufatal babi, an iso ƙofar gida, an iso ƙofar gida. To kaga annabi yana bayan Jabir, saboda haka shi Jabir kawai kwatsam sai ga matarsa ta hito. Eh, saboda haka bazaura waye ya ce, da budurwa ce mai yawa za ta bi dokansa, amma bazawara kaga da wayonta. Wa akhrajat imra'ati sadraha, sai na ga ta dago ta hito har da kirjinta, gashi na ina gani. Wa kanat mustatira bi saqifin fil baiti, dama can ta buya a daki, sai ga ta buɗe, ta buɗe tana ganin manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, salli alayya wa ala zawji, sallallahu alaika ya Rasulallah, kamun salati da ni da mijina. Sai ta ce sallallahu alaika, Allah ya maka salati. Wannan shi yasa aka ce don kayi gajeren salati ga annabi baka yi laifi ba. Dan akwai mutumin da ke ganin wai babu salati sai Ibrahimiyya, kuma ba gaskiya ba ne. Sahabbai suna yin salati irin wanda muke yi, sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna yi. Ai abin da ta cewa annabi kenan, salli alayya wa ala zauji, sallallahu alaika. Kaji abin da ta cewa annabi, kamar yanzu ne ka ce sallallahu alaihi wasallam, haka ita ma ta faɗa. Saboda haka yasa a littafin hadisi za ka riƙa gani in an sa annabi sai a ce sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna yi a gaban manzon Allah. Ta ce ya Rasulallah, kamin salati da ni da mijina. Allah ya maka salati, Allah ya ƙara maka salati. Faƙala, sai annabi ya ce sallallahu alaiki wa ala zaujiki, Allah ya miki salati da ke da mijinki. Kaga kenan annabi ya yi salati ga wani, annabi ya yi salati ga Jabir, ya yi salati ga matar Jabir. Sun makala, sai annabi ya ce to dama alfarma ka nema in zo gidanka, Yanzu na taho kashi ta'ifa min dainika alladhi ala abihi, bashin da kake bin mahaifinsa ka sauwake mishi ila hadha siram al-muqbil, har zuwa girbin dabino da za a yi mai zuwa, girbin dabino na bana. Kaga annabi ya nemi alfarman da Jabir ya ce ya zo, saboda dama abin da Jabir yake so shine annabi ya sa baki. Idan annabi ya sa baki, ko darajar shi annabi masu bin bashin za su gani. To sai dai masu bin bashin ya zama akwai Yahudawa ma, ba ma musulmai ba, akwai Yahudawa a cikinsu. Wannan shi ya nuna babu laifi don an samu mu'amala a tsakanin musulmi da kafiri. Sai mutum ya ce ma ana bi fa'ilin, ni ba zan yi haka ba. Ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa talla can jimawa sai ya ga ya kamata ya bayyana uzurinsa don kada ya zama rashin kunya ga manzon Allah. Ya ce inna ma huwa malu yatama, wannan dukiyar marayu ne, ba zai yiwu in yafe shi ba. Fakala sai annabi ya ce aina Jabir, ina Jabir? Kaga ya nuna mutane na da yawa. Ya Jabir ya ce ana za ya Rasulallah, gani. Sai manzon Allah ya ce a kullun lahu, idan na tafi ba kana da dabino a gida ba? Ya ce eh, akwai ɗan kaɗan, ma ba zai biya ba. Manzo Allah ya ce ka je ka auna daga wannan ɗin kaɗan ɗin, ka auna mishi, fa inna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi. Ina fatan wannan kaɗan ɗin zai isar, Allah zai sa har ka iya biyan bashi da shi. Abinda manzo Allah ya faɗa kenan. To wannan riwayar kenan. In ka dubi Fathul Bari, yana Kitabul Hibati, dan hadisin ya taho a Sahih Bukhari a wurare daban-daban. Yana Kitabul Hiba, Fathul Bari, a mujallar na 5 shafin 224. Daga ciki ma abin da annabi ya fara nema shine ku yafe ma mahaifin Jabir bashin. Annabi ya nema, annabi ya ce ku yafe mar bashin, matakin farko kenan. Aka ya nemi a yafe, suka ƙi yarda. Sai annabi ya ce to a jinkirta har zuwa lokacin da Jabir zai samu halin biya, nan ma suka ƙi. Wannan ya sa duk malaman sunna suka ce ana yafe bashin mamaci. Idan mutum ya mutu ana bin sa bashi, sai ka ce ka yafe, babu shakka ya tabbata. Ai wanda ya fi buƙatar a yafe masa ma shine mamaci. To sai ya zama ana cewa wai mutum in ya mutu ba za a yafe masa bashi ba. Kaga shedanci. Dan mamacin ya zauna cikin fitina, sai aka ce ai ba za a yafe bashi ga mamaci ba. To waye ce? Annabi da kansa ya ce ku yafe wa baban Jabir bashin da ake binsa. Kaga inda ba a yafe wa mamaci, manzon Allah ba zai tawassuli, ba zai ceto ga mahaifin Jabir akan hakan ba. Annabi ya nemi su yafe, suka ce a'a. Sai manzon Allah ya ce ma Jabir, to abin da nake so da kai, ka je sauran dabinon da yake rumbu ka ɗebo, komai kankantansa kai ta ɗiba kana biyan su, ina fatan Allah zai biya. Jabir ya ce fa nazartu ila sama'i, in ɗaga ido in kalli sama, fa idha shamsu qad dalakat, sai na ga rana ta karkata, to kenan azhar yayi. Sai manzon Allah ya ce as-salata ya Ababakarin, lokacin sallah ya Abubakar, zo mu tafi. Fandafa wil masjid, sai suka tafi masallaci. Dama ba cikin garin Madina ba ne, suka fito daga unguwar Banu Salama suka koma masallaci cikin garin Madina. Kultu shine Jabir ya ce sai ya kira mutumin da yake bin sa bashi din. Kaga bai bi annabi ba, bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda halin da yake ciki, duk da albarkan sallah a masallacin manzon Allah. Amma sai Jabir ya kira wannan mutumin da yake bin sa bashi ya ce qarrib au iyataka, je ka kawo buhunan da za a zuba ma dabinon da kake bin babana, in ji Jabir. Jabir kuwa sai ya buɗe rumbu ya ɗebo ‘yan kaɗan abin da ya saura ya zuba a ƙasa, suna kallon shi, da wannan za ka biya mu bashi? To bari mu gani. Fakita lahu min al'ajiwa, kuma dabinon ma ajiwa ne. Jabir ya ce in na sa mudu na ɗiba sai in ga abin bai ragu ba. Ya ɗiba ya zuba a buhun sai ga abin ya cike giɓin yanda yake, ba bai ragu ba. Don abin da annabi ya faɗa ya ce fa inna Allah azza wa jalla Saufa yuwaffihi, Allah zai biya wa babanka bashin. Manzon Allah ya faɗi wannan. Saboda haka annabi ya tabbatar Allah zai biya bashin. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Saboda haka yasa zaka gan shi a littafin Dalailun Nubuwa. Duk malaman da suka rubuta Dalailun Nubuwa suna kawo wannan labari daga cikin dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar manzon Allah. Annabi ba annabin ƙarya ba ne. Wannan yana cikin mu'ujizar da aka yi ta rubuta. Don haka yasa in kana ƙirga mu'ujizozin annabi suna da ɗimbin yawa. Mu'ujizar manzon Allah tana da yawa. Wannan yasa ba a samun sahabi da yake shakkar gaskiyar manzon Allah, babu shi, saboda suna ganin mu'ujiza safe da rana da yamma. Allah yana gwada musu abubuwan mamaki. Saboda haka fawafahu Allahu azza wa jalla, in na ɗiba na zuba ya cike, in na ɗiba na zuba a ɗaura wannan buhu a kawo wani, sai gashi na biya ba su sukan gaba ɗaya. Duk bashin ma da ake bi na biya. Sai ya ce wa faddala lana min tamri kaza wa kaza, kuma ragowar dabinon ma ya kai kuma mu samu abinci. Ai Jabir da ya ga wannan abin mamaki, don shi ma kansa bai san haka zai faru ba. Shi dai ya ɗauka abin da annabi yake nufi ka biya abin da ya samu a yanzu, wanda kuma bai samu ba dole ya haƙuri. Ashe abin da manzon Allah yake nufi, in dai ka fara biya Allah zai biya maka saura. Ai Jabir yana gamawa ya ce faji'tu as'a ila rasulillah fi masjidihi, ai sai na ruga da gudun gaske tun daga unguwansu ya dinga gudu zuwa masallaci. Ya ce ka anni shararatun, yadda ka san tartsatsin wuta, tsabar gudun da nake, in ji Jabir, wato kamar kyalli, kamar walƙiya. Fa wajadtu Rasulallah, ina tahowa ko na samu manzon Allah masallaci. Sai na ce ya Rasulallah, alam tara, ko ka gani? Wai zai gaya wa annabi labarin abin da ya faru. Ka gani kuwa anni kiltu ligarimi tamrahu, na auna dabinon da mai bin bashi yake bi, na auna, na auna, fa wafahu Allahu azza wa jalla, kuma Allah ya biya bashin gaba ɗaya. Wa faddala lana min at-tamri kaza wa kaza, sauran dabino kaza da kaza ya ragu, yanzu ma gidanmu na da abin da za mu ci. Yana gaya manzon Allah. To dama Sayyidina Umar bai je ba, baya cikin tafiyar da aka yi. To ga kuma Sayyidina Umar yana zaune a yanzu a masallaci, da aka zo za a yi sallah Sayyidina Umar ya taho. Sai manzon Allah ya ce abin da nake so da kai, aina Umar, ina Umar yake? Umar bin al-Khattab. Fa ja'a yuharwal, sai ga Sayyidina Umar ya taho yana sauri. Fa kala, sai ce sal Jabir, ina son ka tambayi Jabir, in ji annabi. Ka tambayi Jabir bin Abdullah an garimihi wa tamrihi, tambaye shi labarin masu bin shi bashi, tambaye shi labarin yadda aka biya bashin, in ji annabi. Yana son a tambaya, wato don ya daɗa tabbatar da mu'jizarsa. Fakala sai na Umar ya ce ma annabi sa'ili, ni ba zan tambaye shi ba, in ji sai na Umar. Ce ni ba zan tambayi Jabir ba. Sai na Umar ya ce kad alimtu, na riga na sani, ba wani abin mamaki ni gare ni, anna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi, Allah zai biya mar. Id akhbarta anna Allah azza wa jalla sawfa yuwaffihi, ai dama kafin ka bar gidan ka ce Allah zai biya. To tun da ka faɗi wannan kalma ni na san Allah zai biya din, don haka ba ma sai na tambayi Jabir ba, in ji Sayyidina Umar. Amma saboda shi annabi yana murna, Allah bai kunyata shi ba, Allah ya tabbatar da mu'jiza. Fa karrara alaihi kalima salasa marratin, sau uku annabi yana ce ma Sayyidina Umar, yana ce masa ka tambayi Jabir ka sha labari. Manzo Allah yana gaya masa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ni ba zan tambaya ba ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce ka fa tambayi Jabir saboda akwai labari. Sayyidina Umar yana cewa ban faɗa. Wato wannan yana nuna farin cikin manzon Allah, saboda Allah ya ƙarfafa ma annabcinsa. Allah ya ƙarfafa ma annabcinsa ta sassa daban-daban, har ma sashin da ba a mabukata. Kaga sashi ne wanda ba tsakanin musulmai ne gaba ɗaya, amma nan sai Allah ya ƙarfafa mu'jiza ga annabi Muhammad saboda ya ƙarfafa imanin sahabbansa.
Shine sai Jabir yana cewa qultu wafahu Allahu wa fadala lana min at-tamri kaza wa kaza, faraja ila imrati. Saboda haka daga nan Jabir sai ya koma gida, ya gama biyan bashi, da ya taho ya samu matansa. Nan ne za a yi rigima saboda ta saba dokan shi. Alam an haki, ashe ban hana ki an tukallimi Rasulallah ba? Ni na hana ki ki yi magana da manzon Allah ba? Ashe ban hana ki ba? Sai ta ce kunta tazunnu anna Allah azza wa jalla, wato kai Jabir, har ma kana tsammani, in ji ta, har ma kana tsammanin Allah yuridu rasulahu baiti, Allah mahalicci ya kawo annabi da kansa gidana, thumma ya kharuju, har ma kana tsammani in ƙyale annabi ya bar gidana, wala as'aluhu, ba zan roƙe shi as-salata alayya, ya mun addu'a ba, wa ala zauji, ya wa mijina addu'a, qabla an ya kharuja, kafin ya fita. Wai ma kana tsammanin haka zai yiwu? In ji matan. Ta ce to shikenan, a zauna lafiya. Da gani a Sahih Bukhari, Kitabul Magazi, Jabir yana cewa lamma ja'ana Rasulullah, a lokacin da manzon Allah ya taho gare mu, qultu li ahli, sai na ce wa matata, la tas'ali Rasulullahi shay'an, kar ki roki manzon Allah komi. Fa kharaja Rasulullah min indina, sai ga manzon Allah ya fito, wa lam tas'alhu shay'an, bata roƙe shi ba. Sai ta ce ya kharuju Rasulullah min indina, ashe har manzon Allah ya shigo gidan nan ya bari, wala nas'aluhu shay'an, ba mu roƙe shi komi ba, ai mun zama tababbu. Fanadatu, sai ta kwala kira. Ashe kaga bata ma yi magana ba sai da annabi ya gab da zai bar gida, sannan ta kwala kira, ya Rasulallah, salli alayya wa ala zauji, ya Rasulallah, kamin addu'a da mijina, shine kai min salati da mijina. Kala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaiki wa ala zaujiki. Kala Jabir ya ce wa mashau khalfahu, suka biyo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya fita, sahabbai sun bi bayan shi. Wa kala, sai annabi ya ce imshu amami, ku dawo gabana, wa khallu zahari lil mala'ika, ku bar bayana ga mala'iku. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2087. Kuma ba wai a wannan rana kaɗai ba ne. Jabir ya faɗa cikin wasu hadisai, akwai riwaya da take Sunan Ibn Majah, yana cewa kanu yamshuna baina yadaihi wa huwa khalfuhum, wa huwa khalfahum. Su sahabbai suna tafiya ta gaban annabi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta bayan su. Wato wannan dama haka rayuwar manzon Allah ta kasance. Wa kana yasuqu ashabahu, shi manzon Allah shi yake kora sahabbai suna gaba yana bayan su. Hadisin zaka gan shi a Sahihu Ibn Majah, yana Kitabul Muqaddima, babu man kariha an yuta'a aqibahu, hadisin Jabir bin Abdullah. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam idza masha masha ashabuhu amamahu. Jabir ya ce shi annabi idan yana tafiya, su sahabbai ta gabansa suke tafiya. Wa taraku zahrahu lil mala'ika, suna barin bayan annabi ga mala'iku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Alhamdulillah. Wannan shine abu na farko. Mun samu hujja da ta nuna cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salati ga wani wanda ba annabi ba kuma ba iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sai abu na biyu, menene hukuncin yin salati ɗin ga wani? Wannan shi ya nuna cewar dole za a samu saɓani, kasancewar annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa ya yi salati ga Jabir da matarsa. Bayanin ya zo a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 22, shafi na 473. Qad tanaza'a ulama, sai malamai suka samu sabanin fahimta. Malamai suka samu sabanin fahimta. Hal li gairin nabiyyi An yusalli ala gairin nabiyyi mufradan? Shin banda annabi, mun ji annabi ya yi salati ga wani, to amma kai yanzu kana iya salati ga wani shi kadai? To sai zama an samu fahimta kashi biyu ala qaulain. Ahaduhuma, fahimta ta farko, alman'u, kada a yi salati ga wani in ba annabi Muhammad ba. Wannan ita ce fahimta guda. Wasu waye suke da wannan fahimtar? Kaga mai littafin nan yana ciki. Ai ka ji abin da ya faɗa, ya ce wala tufrid bis salati ala ahadin, kada ka kaɗaita salati ga wani mutum illa li rasulillah, sai dai ga manzon Allah, wa ala alihi, da kuma iyalansa faqat. Kaga kina al-Imam Barbahari yana ciki, ba shi kadai ba, akwai al-Imam Malik, huwa al-manqulu anhu. Al-Imam Malik bai yadda ka yi ma wani salati ba in ba manzon Allah ba. Haka nan al-Imam Shafi'i, haka nan al-Imam Shafi'i. Wannan ita ce fahimta ta farko, kada a yi ma wani salati sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Fahimta ta biyu fa, annahu yajuzu, babu laifi, babu laifi ka yi ma wani salati. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal wa ikhtiyaru aksar ashabihi, galibin almajiran al-Imam Ahmad wannan ita ce fahimtar su, kamar al-Qadi Iyad waɗanda ke bin mazhabar al-Imam Ahmad, kamar Ali bin Aqil al-Baghdadi wanda ya rasu a hijira ta 513, shekara 932 da suka wuce. Wannan yana da fahimtar babu laifi kai ma wani mutum salati. Hakanan Sheikh Abdulkadir Aljili, shi ake ce ma Abdulkadir Aljailani, yana cikin malaman sunna kuma yana bin mazhabar Hambaliya. Shi wannan malami Abdulkadir Jailani wanda aka yi masa ɗariƙa, wannan an yi ɗariƙar bai ma san da ita ba, don bayan rasuwansa ne aka yi ɗariƙar, ba wai yana da rai ba ne. Ya rasu a hijira ta 561, shekara 884 suka wuce. Babu shakka babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Waɗanda duk fahimtar su ita ce babu laifi ka yi ma wani salati. Saboda me? Saboda wannan hujja da muka karanta, kuma akwai dalilai da yawa. Wahtajju bima ruwiya an aliyin annahu qala li Umar, Sayyiduna Ali ya taɓa yin salati ga Sayyiduna Umar, ya ce mar sallallahu alaika. Sayyiduna Ali ya yi salati ga Sayyiduna Umar. Kaga ya gwada cewar baya ga annabi ya yi, kuma an samu wanda ya yi koyi da manzon Allah. Annabi ya yi salati ga wani wanda baya cikin iyalansa, shine Jabir da iyalinsa. To Sayyiduna Ali ya yi salati ga Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda. To amma su kuma al'imamu Malik, al'imamu Shafi'i, waɗanda suke cewa kar a yi salati ga kowa, sai suka buga hujja su ma da maganar wani sahabi. Tunda an ce Sayyiduna Ali ya yi salati ga Sayyiduna Umar, sai suka ce to Abdullahi bin Abbas ai shi ma sahabi ne. Abdullahi bin Abbas ya ce la a'lamu salata tambagi min ahadin, ba na ganin ya kamata a yi ma wani salati illa ala rasulillah, in ji Abdullahi bin Abbas. Idan Sayyidina Ali yana ganin babu laifi a yi salati ga wani, to Abdullahi bin Abbas shi kuma yana ganin bai kamata a yi ma wani salati ba sai manzon Allah shi kadai. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce wa hadha alladhi qalahu Ibn Abbas qalahu lamma dhaharat shi'a. Yaushe ne Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana? Sai da shi'a ta bayyana a duniya. A lokacin da shi'anci ya bayyana, sarat tuzhiru salata ala aliyin duna gairi, sai ya zama wani take ne na Sayyidina Ali, shi kadai ake masalati a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Shi'a suna salati ga Sayyidina Ali shi kadai. A lokacin da suka fara yin salati ga Sayyidina Ali, shine shi Abdullahi bin Abbas ya ce ba na ganin ya kamata a yi salati ga wani in ba manzon Allah ba. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce fa hadha makruhun manhiyun anhu. Wannan babu shakka makaruhi ne, ba daidai ba ne a ware wani daga cikin sahabban annabi ya zama shi kaɗai za a yi masalati. Ai waɗanda suka ce babu laifi ɗin, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, kamar al-Qadi Iyad mai littafin Ashifa kenan, kamar Ali bin Aqil al-Baghdadi, Waɗanda suke ganin babu laifi a yi salati ga wani, ai ba su ce a ware mutum ɗaya ba. Su Shi'a sun ware Sayyidina Ali shi kaɗai ne, saboda haka yasa aka ce ba daidai ba ne. Amma da a ce za ka yi salati ga kowane sahabi, wannan shine fahimtar al-Imam Ahmad, ba laifi ba ne. Kuma yana kama da addu'ar da ake masa Sayyidina Ali shi kaɗai, za ka ji an ce karramallahu wajhahu. Wannan shi ma bid'a ne. Karramallahu wajhahu ya zama babu wanda ake ma wannan addu'a sai Sayyidina Ali, babu shakka wannan bid'a ce, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu hakan. A ware wani sahabi da wata addu'a ta musamman shi kadai, wannan ba daidai ba ne. Zaka gani a fatawar Lajina, yana mujallar na 3, shafi na 289. Ibn Abbas ya faɗi haka saboda lokacin an fara ware Sayyiduna Ali ana mai salati. Wa amma ma nuqila an Aliyin fa innahu lam yakun ala wajhi al-guluwi waju'ila dhalika shi'aran li ghairi rasuli. Sayyiduna Ali yayi salati ga Sayyiduna Umar. Ai Sayyiduna Ali da yayi salati ga Sayyiduna Umar bai zakalkale ba, bai nuna cewa Sayyiduna Umar ne kadai ya dace a yi masa salati ba. To kaga tunda bai nuna shi kadai ba ne, wannan ba laifi ba ne. Don ita salatin, shi salati da addu'a ma'anarsu guda ne. Salati nau'in addu'a ne. Walaysa fil kitabi was sunna ma yamna'u min. Babu inda zaka samu a cikin Alqur'ani ko a hadisin manzon Allah wanda ya nuna cewar ba za a yi ma wani salati ba. Ai Allah da kansa ya faɗa mana a Suratul Ahzabi. Allah da kansa ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Allah da kansa da mala'iku suna mana salati, in ji Allah a cikin Alƙur'ani. Kaga kenan ba ma sahabban Annabi Muhammad ba, duk inda musulmi yake Allah da kansa yana mai salati, kuma mala'iku ma suna mishi salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisai, misali innal mala'ikata tusalli ala ahadikum ma dama fi musallahu alladhi salla fihi ma lam yuhdis. Idan aka gama sallah sai ka zauna a gurin, idan aka gama sallah ka zauna a gurin kana jiran wata sallah, to mala'iku suna maka salati. Mala'iku suna maka salati matuƙar alwalaka bata kare ba a wani fahimta, matuƙar baka faɗi wata maganar banza ba a fahimta ta biyu, ko da alwalaka ta warware, in dai kana masallacin kana jiran ayi wata sallah, to mala'iku suna maka salati. Kaga an samu hadisi, an samu ayar Alkur'ani da take nuna Allah da kansa yana salati gare mu da shi da mala'iku. Sannan kuma ga hadisin manzon Allah da ya ce idan mutum ya gama sallah ya zauna a gurin, mala'iku suna mai salati. Baya ga haka ya zo a cikin hadisin da yake ba da labarin karɓar rai. Idan mala'iku suka zo karɓar rai, rai na mumini, Allah ka samu dace da wannan siffa, mala'iku za su yi salati gare ka. Kaga kenan ba ma a duniya bayan ka mutu an binne. Sallallahu alaika wa ala jasadin kunta ta'murinahu, kunta tu'ammirinahu. Sallallahu alaika, Allah ya maka salati, Allah ya yi salati ma jikinka ma wanda ka raya shi a lokacin kana da rai. Mala'iku sai sun ma salati. Kaga kenan masu zuwa kabari su yi tambaya gare ka. Wala niza'a bainal ulama anna nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala ghairihi. Babu wani malami da yake jayayya akan cewar annabi yayi salati ga wasu mutane, kamar yadda muka ba da labarin Jabir, akwai Abdullahi bin Abi Aufa, akwai iyalan Abi Aufa waɗanda annabi ya musu salati, Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Manzon Allah ya ce Allah ka yi salati ga iyalan Abu Aufa. Wa annahu yusalli ala ghairihi taba'an lahu. Sannan kuma annabi yakan yi salati ya haɗa salatin shi da wani, kamar misali yadda ya koyar da salati ga sahabbai, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaga ai yayi salati ga iyalansa amma taba'an li salatihi, ya biyo bayan salati da ya makansa. Hadisin yana Sahihu Muslim. Idan an kawo zakka ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yayi salati ga mutane. Idza utiya bi sadaqati qaumin salla alaihim. Wannan duk ya tabbata a cikin hadisai. Idan an kawo zakka, Gaban annabi ana tara zakatu, sai annabi ya salati ga waɗanda suka iya cire zakkan. Allahumma salli ala ali Aufa, ali Abi Aufa, ya Allah ka yi salati ga iyalan Abu Aufa saboda sun iya bin dokar Allah. Haka in ka dubi Fathul Bari a mujallad na 8, shafi na 534, Ibn Hajar ya ce wasu dilla bi hadha hadis ala jawazi salati ala ghairi nabi. Saboda haka labarin da muka karanta, labarin Jabir, sai malamai suna kafa hujja da shi, babu laifi dan kayi salati ga wani wanda ba annabi ba kuma ba iyalan annabi ba. Sannan kuma kana iya ƙarawa a bayan salati ga annabi, kamar misali Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Waɗanda suka hana fa suka ce eh, mun yadda za a iya salati ga wani, amma ka'idar ita ce ta biyo bayan salati ga manzon Allah, wato shine muqayyadun bima idza waqa'a taba'an. Ka'idar ita ce ba za ka ce Allahumma salli ala Umar kamar yadda Sayyidina Ali yayi ba, ko Allahumma salli ala Jabir kamar yadda annabi yayi ba, sai dai ka yi salatin a bayan na manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala, ana iya sa wani. Wal man'u idza waqa'a mustaqillan, abin da aka hana shine ka ce Allahumma salli ala aliyin, wannan ba daidai ba ne. Me ya dalili? Malamai suka ce saboda ya zama take na ɗariƙar Shi'a, tunda ya zama take ba daidai ba ne a yi shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, salati ya tabbata ga annabi shi kaɗai, babu shakka bayan rasuwar manzon Allah abin da ya tabbata kenan, salati a matsayin ibada ana yin ta ne ga annabi Muhammad. Fala yuqalu, saboda haka tunda a zamanin sahabbai haka ya tabbata, zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'in, a yanzu baka da ikon ka ce Abubakar sallallahu alaihi wasallam. A'a, saboda me? Sallallahu alaihi wasallam ya zama take ne ga manzon Allah shi kadai. Wa in kana ma'anahu sahihan, Ibnu Hajar ya ce ko da yake in ka ce sallallahu alaihi wasallam ga sayyidina Abubakar, ai ma'anan daidai ne, ma'anar daidai ne, amma tunda har salati ya zama take ga manzon Allah shi kadai, to bai kamata a yi salati ga kowa ba, sai dai a ce sallallahu ala nabi wa ala siddiqihi wa al au khalifatihi. Ibn Hajar ya ce babu laifi ka fara da annabi sai ka biyo da sayyidina Abubakar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala siddiqihi, kaga nan ka kawo Abubakar as-Siddiq a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan za ka yi shi taba'an babu laifi. Wa nahwu zalika. Wa qaribun min hadha annahu la yuqal. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya ce ai kaga ba za a ce Muhammadu azza wa jalla ba, Muhammadu sai a ce azza wa jalla, mabuwayi mai ɗaukaka. Ibn Hajar ya ce ai in ka faɗa ɗin ma'anar gaskiya ne, ai annabi mabuwayin ne, ai annabi mai ɗaukakan ne, amma me yasa aka hana? Li'anna hadha sana'a sara shi'aran lillah subhanahu, saboda ya zama take ga gefen Allah kawai. Idan aka ce Allahu sai a ce azza wa jalla, ya gefen Allah ɗaya ake wannan. Fala yusharikuhu ghayruhu fi, don haka bai kamata a kawo wani yayi tarayya da Allah ta wajen wannan ba. Wala hujjata liman ajaza zalika munfaridan fi ma waqa'a min qawlihi. Ba daidai ba ne ga mutumin da zai ce babu laifi a yi salati ga wani shi kadai, yana kafa hujja da abin da shi annabi ya yi. Ibn Hajar ya ce idan ka kafa hujja da abin da annabi ya yi, fa inna zalika kullahu waqa'a min annabi, annabi shi yayi, wa yake da ikon shari'a? Annabi Muhammad. Wa li sahibil haqqi an yatafaddala min haqqihi bima sha'a. Salati hakkin annabi ne, saboda haka sai annabi ya ba mu, ya samma wani, ya ce sallallahu alaika, misali yake gaya ma Jabir da kuma iyalin Jabir. To tunda annabi sallallahu alaihi wasallam salati nashi ne, wa laysa li ghairihi an yatasarrafa illa bi iznihi, ba ka da ikon kai ka sarrafa salati sai da izinin manzon Allah. To tunda annabi ya rasu fa lam yasbut anhu idnun fi zalika. In kuma ka dubi tarihi ba za ka ga cewar annabi ya ba da damar a riƙa yin salati ga wani ba. Na'am, shi annabi ya yi saboda hakkinsa ne. Tun da ya rasu Bai ba da damar wani yayi ba, kaga kai baka da ikon ka ware wani ka yi masa salati. Wannan shi ya nuna cewar fahimta dai kashi biyu ne. Akwai malaman da suke ganin babu laifi don an yi salati ga wani in ba a mai da shi ya zama take ba. Me ya zama take? Kamar yadda ya zama shi'aran li Ali bin Abi Talibin, duk sa'ilin da yan shi'a za su kira Sayyidina Ali sai a ce sallallahu alaihi, amma sauran sahabbai ba za a musu wannan ba. Kaga an ware Sayyidina Ali da wannan, to shine abin da malaman sunna suke hanawa. Amma idan aka yi salatin, a fara salati da Annabi Muhammad sai a kawo sunan wani malami a baya, wannan ba laifi ba ne. To sannan abu na uku shine mimma yunha anhu, wanda malaman sunna suna hanawa, shine mutum ya salati babu at-taslim. Wannan ma take ne na shi'a, zaka ga suna salati amma babu at-taslim. Malamai suna hanawa saboda me? Umarnin Allah da ya taho a suratul Ahzabi aya ta 56, Allah ya hada su ne. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi salati ga Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce wa sallimu taslima. Kaga abubuwa guda biyu, ku yi salati, ku yi taslimi. To ba daidai ba ne ka yi salati babu taslimi. Malamai suna karhanta haka din, babu shakka. Zaka gani a cikin Fathul Bari, mujallar na 11 shafin 167. Haka nan ta bayanin al-Imamun Nawawi. Al-Imamu Nawawi yana cewa idza salla ala nabi, idan mutum zai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyajma' baina salati wat taslim. Ya kamata mutum ya hada abu biyu ɗin nan, yayi salati yayi taslimi. Fala yaqtasiru ala ahadihima, kada ka takaita ga ɗaya daga ciki. Saboda haka fala yaqulu, mutum ba zai ce sallallahu alaihi sai yayi shiru, ko ka ce alaihi salam sai ka yi shiru, ba daidai ba ne. Sai ka hada salati da at-taslim. Saboda haka in ka ce sallallahu alaihi wa sallam, wannan yayi daidai. Don haka sahabai suna yi. Ya ce wa hadha allazi qalahu muntazi'un min hadhihi al-ayati al-karima. Ibn Hajar ya goyi bayan abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa a littafin Fathul Bari. Ya ce ai abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa ya ciro shi ne daga waccan aya ta 56 ta suratul Ahzabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi Muhammad kuma ku yi taslimi gare shi. Ku yi taslimi ga Annabi, sanannen taslimi. Don haka fal'aula an yuqal, Ibn Hajar ya ce abin da ya fi dacewa sai ka ce sallallahu alaihi wa sallama, inda da so samu nema ka ƙara da taslima, saboda mai Allah ya ƙarasa da taslima. Sallallahu alaihi wa sallam ya wadatar. In ka ce sallallahu alaihi wa sallama taslima, to babu shakka ka dace da umarnin Allah. Za ka ga wannan a cikin Fatawar Lajna, mujallar na 24 shafi na 149. Fa yajuzu zikir Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aw sayyidina Muhammad. Wannan babu laifi dan ka ce ma Annabi sayyiduna. Inda kawai malamai suke ja shine sayyiduna ba ta cikin lafuzzan salati ga manzon Allah. Amma don za a kira Annabi sai a ce sayyiduna Rasulullah, wannan ba laifi ba ne. Ai Annabi ya faɗa, ya ce shi ne sayyidul awwalina wal akhirina. Manzon Allah shine shugaban na farko da na ƙarshe. In ma akwai wanda za a kira shi sayyiduna a bayan manzon Allah ne. In ma akwai wanda za ka ce sayyiduna wane, sayyiduna wane, to amma ka bashi matsayin Rasulullah ya fi girma akan ka bashi matsayin shugaba. Saboda kalma ta Rasulullah ta ɗara matsayin asiyada. Ka ce ai Annabi sayyiduna, shugabanmu ne. Idan ka ce mai Rasulullah ya fi wancan matsayin. Idan aka ce Rasulullah ɗan saƙon Allah, kaga ya fi a ce ai shugabanmu, saboda kana iya shugaba amma ba Allah ne ya turo shi ba. Amma idan aka ce wannan ɗan saƙon Allah ne, to matsayinsa ya fi ka kira shugabanmu. Saboda haka babu laifi idan an kira Annabi sallallahu alaihi wasallam sayyiduna. Amma idan za a yi salati ga Annabi Muhammad, bai kamata a sa kalmar sayyiduna ba, musamman kamar na kiran sallah Ko lokacin iqama ba za a ce sayyiduna ba, za a maimaita yadda mai kiran sallah yake koko yadda mai iqama yake, kama ja a fil ahadis. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na shaida cewar Muhammad Manzon Allah ne. Ba za ka ce ashhadu anna sayyidana Muhammadan rasulullah, bai yi ba. Haka nan in kana tahiyar sallah, saboda waɗannan lafuzan salati sun tabbata annabi ya koyar da su da kansa. Salati da ake a lokacin kiran sallah, lafazin kiran sallah, da salati da ake a cikin sallah a tahiya, annabi da kansa ya karantar. Saboda haka babu kalmar sayyiduna a cikin lafuzzan duka, in ma salati da ake bayan kiran sallah ko salati da ake a cikin sallah kafin a yi sallama. La yuqalu sayyiduna, bal yuqalu kama jaa fil ahadis, li'anna dhalika aqrab ila al-adabi ma'a sunnah wa akmal bila tasyidin bil itba'i. Wannan shi yafi zama kamala, ya zama ka tsaya ga iya abin da annabi ya karantar da mu. Allah ya sa mu iya. Sai mu je mas'ala ta ƙarshe, mas'ala ta 166 a shafin 411. Qala al-mu'allif, malamin ya ce rahimahullah, wa ta'lam, kuma ka sani, anna Usman Ibn Affan, sayyiduna Usman dan Affan, qutila mazluman, an kashe shi ne a hanyar zalunci. Wa man qatalahu, kuma wanda ya kashe Sayyidina Usman, kana zaliman, ya kasance azzalimi. Duk wanda ya kashe Sayyidina Usman babu shakka ya zalunci. To sanda kuma idan aka kashe mutum a hanyar zalunci, kaga yayi shahada. Don haka Sayyidina Usman shahidi ne, ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tabbata Sayyidina Usman zai mutuwar shahada tun kafin Annabi ya bar duniya. Allah ya nuna masa kuma sun sani, shi kansa Sayyidina Usman ya sani. Saboda haka yasa a lokacin da aka zo kashe shi ya hana kowa ya ba shi kariya, don yana sane da abin da zai faru da shi, saboda fatar ya dace da shahada. Don duk mutumin da aka kashe shi babu hakki, to babu shakka wannan mutumin ya yi mutuwar shahada. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai daban-daban. Misali, akwai riwayar Abdullahi bin Amrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila duna malihi mazluman, wanda aka kashe shi ana ƙoƙarin a karɓi dukiyarsa, kaga an cuce shi, in ji Annabi, an cuce shi. Sai manzon Allah ya ce fahuwa shahidun, shi wannan mutumin ya yi mutuwar shahada. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 497, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1412, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6446. A dalilin kisan sai na Usman yasa malamai suke cewa inda wani zai taho da nufin ya kashe ka, kana iya kare kanka, amma sai ka ƙi karewa. Ƙin kare kanka ɗin nan baya raba ka da wannan siffa ta shahada. Saboda sai na Usman ya ce bai buƙatar kowa ya kare shi, kuma gashi ya yi mutuwar shahada. Yadda manzon Allah ya faɗa, in an taho da nufin a ƙwace dukiyarka ma, dukiyarka ce aka nemi a ƙwace, ka ƙi yadda har aka kashe ka, to mutuwar shahada ce. Kaga kenan mutuwa ce mai falala. Sannan akwai hadisin Sa'id ibn Zaidin, shi ma ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na hadisin shi yake nuna mutuwar shahada tana da fuskoki da yawa. Man qutila duna dinihi, wanda aka kashe shi saboda addininsa, fa huwa shahidun, yayi mutuwar shahada. In dai saboda addini mutum ya rasa ransa, to mutuwar shahada ce, in ji manzon Allah. Wa man qutila duna damihi, wanda aka kashe shi saboda ya kare jininsa, dan akwai wanda zai taho bayi da wata buƙata illa ya zubar da jininka. Allah ya kare mu. To idan hakan ya faru har aka iya kashe ka, fa huwa shahidun, mutum yayi mutuwar shahada. Wa man qutila duna malihi, manzon Allah ya ce wanda aka kashe shi ta ƙoƙarin kare dukiyarsa, ana neman a ƙwace, fa huwa shahidu, shi ma yayi mutuwar shahada. Wa man qutila duna ahlihi, wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin ya kare iyalinsa, matarsa. Wani ya taho da nufin ya yi fyaɗe da matarka, ko ya ƙwace maka, ko ya cutar da ita, ka zage kai faɗa da shi har dai ka rasa ranka. Manzon Allah ya ce fa huwa shahidun, shi ma yayi mutuwar shahada. To wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, yana Sahihu Tirmizi, hadisin 1421. Kuma akwai riwayar Abdullahi bin Abbas, shi ma ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce man qutila duna malihi mazluman, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsa, an kashe shi ta hanyar zalunci, fa huwa shahidun. Manzon Allah ya ce to shi mai shahada ne. Wa man qutila duna nafsihi, maimakon damihi, wanda aka kashe shi saboda yana ƙoƙarin ya kare kansa, ya kare ransa, fa huwa shahidun, shi ma ya mutuwa shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi saboda ƙoƙarin ya kare iyalinsa, shi ma ya mutuwa shahada. Akwai hadisin Abdullahi bin Amr da ya ruwaito yake tabbatar da shahadar Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Me yasa? Abdullahi bin Amr yana cewa yakunu fi hadhihi al-ummati 12 khalifa, za a samu shugabanni 12 a bayan rasuwar manzon Allah. Abdullahi bin Amrin ya faɗi wannan, za a samu shugabanni 12, sai annabi ya kira su khalifa. Abubakarin asabtum ismahu, shi Abubakar kun dace da sunansa. Wa Umar ibn al-Khattabi qarnun min hadidin, Sayyidina Umar shi ma yana cikin waɗannan shugabanni, wato shine na biyu. Usman bin Affan sai ya ce zunnuraini, mai haske biyu. Me yasa aka kira shi mai haske biyu? Utiya kiflaini min rahmatihi. Abdullahi bin Umar ya ce an ba masa Sayyidina Usman ninki biyu na rahamar Allah, wanda ya auri yaran manzon Allah biyu, ya auri ɗaya ta rasu, manzon Allah ya ce ga wata. Kutila mazluman, sannan aka kashe shi a hanyar zalunci. Yana cewa asabtum ismuhu, ya asabtum ismahu. Kaga Abdullahi bin Umar da kansa ya ce qutila mazluman. Wannan kalmar da al-Imam al-Barbahari ya faɗa, kaga ba shi ya fara faɗa ba. Sahabbai sun tabbatar kisan Sayyidina Usman kisa ne na zalunci, Allah ya kara masa yarda. Kuma akwai hadisin da ya zo a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, yana takhriju kitabis sunna na Ibn Asim, hadisi na 1154, hadisin Jabir bin Samura, hadisin Jabir bin Samura wanda annabi yake bayani, yana cewa in talaktu ila rasulillah. Jabir bin Samura ya ce na tafi ga annabi wa ma'iya abi, ina tare da mahaifina. Faƙultu li abi, sai na cewa babana da muka je majalisin annabi, annabi yana magana, sai nake tambayan babana ma ƙala, mai annabi ya faɗa ne? Yana cewa to ni ma na ji sashin abin da annabi ya faɗa, amma akwai sashin da ban ji ba. Na ji annabi ya ce la ya zalu haza dinu azizan mani'an, wannan addinin ba zai gushe ba, yana da buwaya kuma gagara ba ba za a iya ƙasa ba, yana da ƙarfi, shine mani'an. Manzon Allah ya ce ila 12 khalifa, manzon Allah ya ce sai an samu shugabanni 12. Annabi ya faɗa, ya ce bayan ya tafi musulunci zai tabbata yana da buwaya, yana da ƙarfi. Idan aka ce mani'an, babu daular da za ta iya yaƙar musulmi, sai an samu shugabanni 12. To shi Jabir ya ji wannan, amma ƙarshen maganar annabi bai ji ba. Shi yake tambayan baban shi, me ya ƙarshen maganar manzon Allah? Sai baban ya ce masa ai annabi ya ce kulluhum min quraishin, duk waɗannan shugabanni 12n daga Qurayshawa ne. Hadisin nan muttafaqun alai, hadisi ne wanda yana Sahih Bukhari, hadisi ne 6796, yana Sahihu Muslim, babun nasi taba'un li quraishin wal khilafatu fi quraishin. Saboda haka in ka dubi waɗanda suka yi shugabanci a bayan rasuwar annabi daga sayyidina Abubakar, ka ƙirga shugabanni 12, za ka samu gaba ɗayansu Qurayshawa ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa haka ɗin ne. Manzon Allah ya ce kulluhum min quraishin, dukkansu daga Qurayshawa ne. Kaga kenan sai na Usman yana cikin shugabannin da annabi ya tabbatar Allah zai ɗaukaka musulunci da su. Sai na Usman yana cikin su. Saboda haka yasa sai na Usman yana da falala mai yawan gaske.
In ka dubi kitabun Minhajis Sunnatin Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, ya ƙirga falalan Sayyidina Usman, falalansa tana da yawa. Yana mujallar na 3 shafin 278. Usman radiyallahu anhu qad hasalat lahu asbabul maghfira min wujuhin kasira, minha sabiqatuhu, ya riga mutane da yawa karɓar musulunci a zamanin annabi, wa imanuhu wa jihaduhu, ya yi jihadi tare da manzon Allah, wa gairu zalika min ta'atihi. Ba a taɓa samun karo da ya saba wa manzon Allah ba sai a lokacin da aka je yaƙin Uhudu. Kuma Allah da kansa ya saukar da aya ya gafarta ma duk wanda ya yi laifi a yaƙin Uhudu. Wa qad sabata anna nabiy shahida lahu, ya tabbata annabi ya ba da shaida ga Sayyidina Usman, bal basharahu bil jannati, annabi ya masa albishir zai samu aljanna ala balwa tusibuhu, duk da cewar akwai bala'in da zai same shi. Wa minha annahu taba min ammati ma ankaruhu alai. A lokacin da 'yan tawaye suka zo ga Sayyidina Usman, sai suka ƙirga laifukansa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Da suka gama sai ya ce na yi laifi, Allah ka gafarta min. To duk wanda ya faɗi wannan ya ƙure ka. Inji sai Ibn Taymiya ya ce azzalumai sun zo dan su kashe shi, suke gaya mara laifi, sun gama kirgawa sai ya ce to Allah ya yafe min, na yadda na yi laifi. Kaga kenan in ma har akwai laifin ya nemi gafaran Allah tun kafin a kashe shi. Fa kaffara Allah bihi khatayahu, wanda yana zama dalilin da zai sa Allah ya gafarta mar kurakuransa. Wa sabara hatta qutila shahidan mazluma, sai na Usman yayi haƙuri har dai aka kashe shi a hanyar zalunci. Wa hadha min a'zami ma yukaffiru Allah bihi al-khataya. Idan ma ana neman abin da Allah yake goge laifin mutum ta dalilinsa, shine a zubar da jininka. Idan aka zubar da jininka, to Allah yana goge laifukanka gaba ɗayansu. To wannan bai tsaya ga Sayyidina Usman kaɗai ba, in ka dubi Sayyidina Umar shi ma haka, wa kadhalika Aliyun, Sayyidina Ali ya aka samu alkhawarij waɗanda suka kashe shi, haka nan jikokin manzon Allah kamar Al-Husayn, qad hasalat lahum asbabul magfira min wujuhin kasira. Don haka yasa sahabbai sun samu hanyoyin gafaran Allah, hanyoyin masu ɗimbin yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.